Asibitocin birnin Maiduguri sun cika makil da marasa lafiya da suka jikkata sanadiyar hare-haren ƙunar baƙin wake. Jami'an agajin gaggawa na gudanar da ayyukan jin ƙai a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, inda aka ware wuri na musamman domin kulawa da waɗanda bama-baman ya shafa. Haka yanayin yake a asibitin ƙwararru na birnin Maiduguri, inda nan ma aka kai wasu da hare-haren bama-baman ya ritsa da su. Sai dai ba a baiwa manema labarai daman shiga inda marasa lafiyan suke ba, saboda likitoci na aikin ceto kamar yadda hukumomi suka bayyana. To sai dai sauran sassan birnin da ma wuraren da bama-baman suka tashi, mutane sun koma harkokinsu na yau da kullum duk da cewa suna cike da zulumi da fargaba. Ga misali, hukumomi sun buɗe kasuwar Monday Market bayan share wurare da abin ya faru, kamar yadda Malam Adamu Mai Dala'ilu da ke da shago a kasuwar ya shaida min.
An buɗe ita kasuwar Litinin, ga shi mutane sun fara fitowa, maza da mata, tunda ana cikin hada-hadan shirye-shiryen sallah. Ga kuma yadda cikin kasuwar yake. Wannan shine halin da ake ciki a cikin kasuwar Monday da bakin gari.
Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye na bayyana fargaba saboda dawowar waɗannan hare-hare na ƙunar baƙin wake bayan kwashe tsawon lokaci ba a samu ba. Malama Habiba Usman na ɗaya daga cikin masu bayyana damuwa kan halin da ake ciki, musamman ganin yadda ake ribibin zuwa kasuwanni domin yin sayayyar sallah.
To gaskiya mu dai abun nan na jiya firgita mu sosai, ba ɗan kaɗan ba gaskiya. Dan yanzu haka muna da ƙudurin dama mu je mu karasa siyayyan sauran yara su kayan lalle da ɗan kunne da ba mu siya ba, yara daman sallar sai ya kusa. To gaskiya kuma yanzu muna cikin firgici. Hakan za sa mun ji wani iri dangane da zuwa kasuwan. Dan ni gaskiya na ma ce na fasa zuwa.
Masu fashin baki kan harkokin tsaro kamar Malam Husaini Garba Sawaba sun shawarci al'umma kan halin da ake ciki.
Kowa ya shagala ko an manta da abu, kowa ya kuma harkokinsa. Dole a dinga kula da na kusa da kai da abin da yake kaiwa yake kawowa, saboda shi mugu din ba shi da kama. To a irin rashin kulan nan shi mugu zai fake ya zo ya cutar da al'umma. Inda jami'an tsaro take ba da shawari a dinga kula da makocinka da wanda zai zo ya shiga ko masallaci ko kasuwa ko zai zo gurin harkokinka dai, a dinga kula da kai kawon mutane.
Jami'an tsaro sun ɗauki matakai na tabbatar da tsaro tare da shawartar al'umma abin da ya kamata su yi, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, mataimakin sufurtandan 'yan sanda Nahum Kenneth Daso ya bayyana.
As of now, normalcy has been restored.
Ya ce a halin yanzu dai ƙura ta lafa, mutane sun koma ayyukansu na yau da kullum. Dukkanin jami'an tsaro sun haɗa kansu wajen yin aiki tare, inda aka ƙara sintiri da bincike a birnin Maiduguri domin tabbatar da ba a sake samun irin waɗannan hare-hare ba. Muna shawartar al'umma, duk da cewa wannan hari na ƙunar baƙin wake ne, da wuya a iya gane mai kai harin, amma ya kamata mutane su zama masu taka tsantsan da kuma sa ido kan duk abin da ba su gane shi ba, su kuma tabbatar da sanar da jami'an tsaro duk wani mutum ko kuma wani abu da ba su yarda da shi ba.
Or suspected persons are report to the police.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai babu wata ƙungiya da ta fito fili ta ɗauki alhakin kai wannan hare-hare, sai dai ana zargin mayaƙan Boko Haram da kuma ISWAP da hannu a lamarin, ganin yadda suka saba kai irin waɗannan hare-hare a baya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.